Jama'a masu sauraro, ga labaran duniyar daga nan tashar Albahrain. Aƙalla Falasɗinawa 50 ne aka kashe a hare-haren da Isra'ila ta kai a zirin Gaza a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, a cewar jami'an kiwon lafiya. Mutane 9 ne suka mutu da safe bayan da wani makami mai linzami ya faɗa kan ofishin 'yan sanda a kasuwar garin Jabaliya da ke arewacin yankin. Rundunar sojin Isra'ila IDF ta ce ta kai hari kan wata cibiyar bayar da umarni ta Hamas da ƙawayenta na Jihad Islami na Falasɗinawa a Jabaliya da ke amfani da ita wajen shirya hare-hare. Hukumar kare fararen hula ta Gaza ta ce an kashe ƙarin mutum 23 bayan da aka kai harin bam a wani gida a yankin Ard Hawala na Jabaliya. Rundunar ta IDF ta ce ta kai harin ne kan wani kasurgumin ɗan ta'adda na Hamas wanda ke yin barazana sosai ga dakarunta, amma dai bata bayyana sunansa ba. Da farko dai hukumar kare fararen hula ta bayar da rahoton cewa mutum 12 ne suka mutu a harin, amma daga baya ta sauya alƙalman nata a ranar Juma'a bayan da jami'anta suka ƙara zaƙulo wasu gawarwaki 11 cikin dare. An kuma samu rahotannin kashe wasu ƙarin mutum 29 a sassa daban-daban na yankin. An kashe wata yarinya tare da raunata wasu ɗalibai uku a wata makaranta mai zaman kanta da ke yammacin Faransa. An kai harin ne a makarantar da ke Nantes a yammacin ranar Alhamis ɗin da ta gabata. An ce an kama maharin bayan da wani malami ya yi kukan kura ya kama shi da kokawa. An aiki da tawagar jami'an 'yan sanda da masu bayar da agajin gaggawa zuwa makarantar, inda aka kwashe ɗaliban da ke cikinta. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya tabbatar da harin a shafinsa na dandalin sada zumunta na X, inda ya jinjina wa jajirtattun malaman makarantar. Bayan harin, Firaministan ya buƙaci a ƙarfafa matakan bincike domin daƙile harin da ake kaiwa da wuƙaƙe a sassan ƙasar. An ce babban mai gabatar da ƙara na Nantes ya ziyarci makarantar kuma zai yi taron manema labarai a cikin kwanaki masu zuwa. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan tashar Al-Bahrain. Aƙalla mutane 250,000 ne ake sa ran za su halarci jana'izar Papa Roma Francis a gobe Asabar. Dubban mutane sun riga sun isa birnin Vatican cikin kwanaki biyun da suka gabata domin nuna girmamawa ga marigayi Papa Roma Francis. Kuma ana sa ran aƙalla wakilai 100 ne daga ƙasashe daban-daban na duniya za su halarci jana'izar, inda ake tunanin za a ƙara tsaurara matakan tsaro. Duk da dai an saba ganin jami'an tsaro a fadar Vatican, cikin kwanakin nan lamarin ya ɗan sauya, inda tun bayan rasuwar Papa Roma aka samu ƙaruwar matakan tsaro a fadar Vatican da kewaye. A safiyar yau Juma'a dai an kafa shingayen bincike na 'yan sanda, kuma jami'ai na gudanar da bincike kan waɗanda ke shiga dandalin St. Peter. An kama wani mai kiwon zuma ɗan ƙasar Rwanda da ke zaune a Amurka bisa zarginsa da hannu a kisan kiyashin da aka yi a ƙasarsa a shekarar 1994. Ana zargin Faustin da aikata munanan ayyukan ta'addanci a ƙasashen waje a lokacin da ya kasance shugaban al'umma a lokacin da aka fara aikata kisan ƙare dangi, in ji ma'aikatar shari'ar Amurka. An kuma tuhumi wanda ake zargi mai shekaru 65 da laifin zamba ta hanyar neman biza ba bisa ƙa'ida ba a lokacin da ya koma Amurka a shekara ta 2003. Bai dai amsa laifin da ake tuhumarsa da shi ba, kuma an bayar da belinsa. John Dohan, wani mai shigar da ƙara na tarayya, ya ce ya sha yin ƙarya don ɓoye hannu da yake da shi a cikin munanan kisan ƙare dangi da aka yi a Rwanda, yayin da yake neman zama halastaccen mazauni kuma ɗan ƙasar Amurka. A cikin kwanaki 100 kacal a shekarar 1994, kimanin mutane 800,000 ne masu tsatsauran ra'ayi na ƙabilar Hutu suka kashe a Rwanda. An yi zargin cewa galibin mayaƙan Tutsi da suka karɓi mulki bayan kisan kiyashi sun kashe dubban mutanen Hutu a ƙasar ta Rwanda a matsayin ramuwar gayya. An kama wasu mutane da dama da suka tsere daga ƙasar ta Rwanda zuwa wasu ƙasashe bisa zarginsu da hannu a kashe-kashen. Yayin da ƙasar da ke gabashin Afirka ke ci gaba da neman ƙarin waɗanda ake zargi da kisan ƙare dangi daga maɓoyarsu a ƙasashen ƙetare. To idan muka dawo Najeriya kuwa, tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki ya ce duk waɗanda ke da niyyar barin jam'iyyar adawa ta PDP gwamma su fice tun yanzu domin baiwa masu kishin jam'iyyar damar sake gina ta. Saraki ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis, inda ya mayar da martani bayan wasu jigajigan jam'iyyar a jihar Delta sun sanar da ficewarsu cikin makon nan.
A ranar Laraba ne dai gwamnan jihar ta Delta ya bar jam'iyyar ta PDP da ya koma jam'iyyar APC, yayin da tsohon gwamnan jihar Ifeanyi Okowa ke shirin komawa jam'iyyar mai mulki nan ba da jimawa ba. Gwamnan dai wanda ya gaji Okowa a matsayin gwamnan Delta bayan lashe zaɓen shekarar 2023 a ƙarƙashin inuwar PDP. Saraki ya ce ya samu kiraye-kiraye da dama daga 'yan jam'iyyar da abin ya shafa da kuma matasa masu goyon bayan demokuraɗiyya game da rugujewar reshen jam'iyyar ta Delta a kwanakin baya. Saraki ya bayyana cewa adawa mai ƙarfi na da matuƙar muhimmanci ga ɗorewar demokuraɗiyya, inda ya ƙara da cewa Najeriya ba za ta iya ci gaba a matsayin ƙasa mai jam'iyya ɗaya ba. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan tashar Al-Bahrain.